Subhanallah, abu ya fara ɓaci, an kashe masu zanga-zanga mutum biyu a Kano. Zanga-zangar dai da aka fara ta cikin lumana, abin ya fara wuce gona da iri, domin kuwa an fara samun tashin tashina tsakanin jami'an tsaro da kuma masu gudanar da zanga-zanga ɗin. Nan da kuke gani masu zanga-zanga ne a jihar Jigawa da ke dab da gidan gwamnatin jihar Jigawa, yanda suka matsa kaimi sai kun sun kutsa gidan gwamnatin jihar, yayin da 'yan sanda kuwa suka hana su. Hakan yasa suka yi taba ta kashi tsakaninsu. Idan za ku lura, motan 'yan sanda a gilash ɗinta da ke gaba gashi nan kamar an fasa ta. Hakan yasa suka buɗe wa masu zanga-zangan wuta da barkonon tsohuwa. Nan ma masu zanga-zangan ne suka kutsa wannan guri na gwamnati, suka rinka sace kayayyakin gwamnati, suna ɓalɓala gurare. Abin bai tsaya haka ba, yanzu gashi na har ta kai an fara rasa rayuka, domin kuwa masu zanga-zangan mutum biyu sun fara rasa ransu a jihar Kano, kamar yadda jaridar Aminiya ta rawaito. Ta ce an kashe masu zanga-zanga biyu a hatsaniyar gidan gwamnatin Kano. Ana zargin wasu mutum biyu sun rasu, wasu biyar kuma sun samu rauni a kusa da gidan gwamnatin jihar Kano sakamakon harbe-harbe da jami'an tsaro suka yi bayan barkewar hatsaniya tsakaninsu da masu zanga-zanga. To Allah Ubangiji dai ya sa hatsaniyar ta tsaya haka, a ci gaba da yin zanga-zanga cikin lumana.